Can suna tsaye akan wani tudu, sai ya tsaya yana tunanin to yanzu ta ya zai bi ga wani abin ɗaya daga cikin alamomi ukun da yake nema. Sai wani mutum ya taho yana kiran ma'aiki, sunan ma'aiki tsirara, ina nufin babu ya Rasulullah, yana kiran sunan Muhammad din sallama tsantsatsa zalla, yana mai kwanda murya. Sai ma'aiki ya juya, sai ke ɗaga hannu biyu, ina masifa ta sauka, mutanen garinmu suna ta fita daga addini, babu abinci, ba aikin yi, babu kuɗi, na zo gurinka ka bani wani abu ne in je in kai musu don su tabbata a addinin, in kuma kana so su fita to su fita. Sai shi wancan Simaku bin Hussein sai yana ta dariya ce yau ba yanzu zan ga ya mutumin nan zai yi. Sai ma'aiki ya dube shi ce tsaya, me kake so a yi? Ka bani wani abu in je in ba su, idan na je na ba su, wala Allah idan na ba su ta sa tabbata a cikin addinin, ba sa ringa fita ba. Wannan lokacin shi sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai tambayi Sayyidina Ali, kana da wani abu wanda za mu ɗau, za ka bani aro in bashi? Sai yake cewa da sai na Rasulullahi a'a, ba ni da komai a guda, ban fito ba. Sai shi wancan ba Yahudan sai ce a wane, sai ce ya Muhammad, akwai abu a jakata in baka mana. Yace to ba ni. Sai ba shi sha'ir da yawa, sai ɗauka sai ba wannan mutumin ƙauyen nan. Sai ce to zan je yanzu su koma addini su je na fita. Sai shi wancan su mako ɗan kursa ya shiru kita, ah, wannan wani irin mutum ne, wannan wauta yi masa, addini ne su fita mana. Sai tafiya ta to lalle yau na ga kyawun ɗabi'a. Sai suka yi da ma'aiki lokaci kaza ka zo zan baka kayanka. Sai yana ta tunani, yana ta tunani, to amma haƙurin nake so in gani, ni ko bara in masa tutse lokacin bai ban je ce biya ni. Sai da ikirta ikin daɗi sanda ma'aiki ke cikin jama'a ina wa'azi, ya tsallako ya ta buɗe mutane, ya zo ya kama gwadon ma'aiki. Sai na Umar na Khattab yana cewa da maza Allah sun kui da kanka, ina cewa ba haka ba ne aboki.